Jama'a, abinda ba a sani ba shi ake buƙatar samun sani bisa kansa don samun ingantattun labarai. Kasance da tashar Mighty Hausa TV. Ku danna subscribe, kana ku danna ƙararrawa.
Yadda Sowore ya kusa yin faɗa da Manjo Hamza Al-Mustapha da Kashim Shettima a taro. Jama'a, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a wannan tasha Mighty Hausa TV. Sai a gyara zama domin a ji cikakkun labaran. Ɗan takarar shugaban ƙasa a inuwar African Action Congress ya yi takaddama da takwaransa na 2023 a taro. Omoyele Sowore ya yi cacar baki da Kashim Shettima da ya halarci taron sa hannu a yarjejeniyar zaman lafiya. An ji ɗan takarar Sowore yana surutu da Manjo Hamza Al-Mustapha, wanda shi yake neman takarar shugaban ƙasa. An yi 'yar ƙaramar hayaniya a lokacin da 'yan takarar shugaban ƙasa suka je sa hannu a yarjejeniyar zaman lafiya a zaɓen da za a yi a 2023. Rikici ya nemi ya kaure ne yayin da Kashim Shettima ya zauna a kujerar da aka ware don 'yan takarar shugaban ƙasa, alhali shi abokin takara ne. Ganin Sanatan Kashim Shettima a sahun gaba bai yi wa Yele Sowore daɗi ba, hakan ya sa ya ƙalubalanci ɗan takarar mataimakin shugaban ƙasa. Yayin da shi Sowore ya samu kansa a kujerar baya, shi kuwa Shettima ya samu kujera a gaba, yana mai wakiltar ɗan takarar APC Bola Ahmed Tinubu. Dan gwagwarmayar yana ganin bai kamata tsohon gwamnan na Borno ya zauna a gaba shi ba, domin kuwa Tinubu ne yake riƙe da tutar APC. A wani bidiyo da Sowore ya wallafa a shafinsa, an ji yana cewa bai dace Tinubu ya riƙa neman takarar shugaban ƙasa ta hanyar aiko wakilci ba. Wannan bai nufin ba zan ci gaba da magana ba, wannan shine matsayata a kan zamansa a gaba. Na tunkare shi na ce me yasa yake zama a nan tunda Tinubu baya nan. Da ni nake a zaune a can ba zan tashi ba, saboda Tinubu ya kamata ya zauna a wurin, ba shi Shettima ba. Ba zai yiwu ka riƙa takara alhali kuma baka nan ba. Ana gama wannan cacar bakin sai ga ɗan takara na AAC yana cacar baki da Manjo Hamza Al-Mustapha mai ritaya, wanda ya yi aiki da marigayi Sani Abacha. Hamza Al-Mustapha ya faɗa wa Sowore cewa akwai bambanci a tsakaninsu, inda tsohon ɗan jaridar yake cewa shi ne wanda ya tsaya a kan gaskiya. Sowore ya faɗa wa tsohon sojan cewa a lokacin da shi da Janar Abacha suke ta'adi, shi kuma a matsayin jagoran ɗalibai ya tsayawa haƙƙin al'umma. To nan dai aka yi aka shiga tsakani aka kuma sasanta. To jama'a, duka-duka anan muka kawo ƙarshen wannan labarai namu na wannan lokaci. A kasance da Mighty Hausa TV a kowane lokaci. Idan har ka saurari wannan bidiyo, ka danna mana subscribe kuma ka danna alamun ƙararrawa. A huta lafiya.